Yawwa, gani kun ce kuna nema na.
A to
Yan albarka.
A yawwa, to likita.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ki. Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani. Da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki inga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki, kuma karki damu da maganar biyan kuɗi. Ko nawa ne ki min list zan bayar. Ni zan biya.
Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala.
Ba damuwa.
Za dai ka biya.
Allah.
Ko nawa ne?
Ko nawa ne?
To zan je in maka list, in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya, kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
A dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan zai ki Eh, za ta shigo.
Allah baki lafiya. Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa.
Ai sai sahaba, ai kai da gida, kai da mai gida ne. Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma ai a kuɗin abin nan.
A'a, Ka bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
kuɗin haya. To ba da mu.
Yau.
Kai, kaga, ni ba matan nan kawai ne ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da biza in dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba? An gama. Yanzu bari in je ko dan abu ne mai dan sanyi a kawo miki ki taba ko? Eh.
Ya kamata.
Ko in baki ajiyar wannan? A kai, kar ki soke wani ki.
Ka kawo.
A kar ki kara wani kuɗi ke. Mun barna.
Larabawa kenan.
Kai.
Mangwa.
Ka zo nan ka nuna mana munafunci ne da rashin kunya, ko ba mu haifi kamar ka ba. Har wani ma ya fi kamar mun haife shi.
Mangwa gbele o, mu ba gulma ne.
Ne shi ne kake ni kake cewa kwale kwale? Ni kake cewa kwale?
Ya hankuri.
Nace ni kake cewa kwale? Ni kake cewa kwale?
Ale shi mai unguwa, ale shi ya tafi.
Ya za mu ƙyale irin wannan Alaji? Ya za mu ƙyale su? Haka ce fa take sa Alaji kuke lalata yara. Yaro ya zama to cewa ya ga babba ba zai girmama shi ba. Mu zai tambaya cewa ana tattaunawa ne? Mu sauyinsa ne?
Mu ba su amin.
Za ka ci gobe ubanka ne, za mu haɗu da kai. Ko a ina kake zan sa a kama mun dan buhun uban nan. Shi kenan Alaji. Eh, Allah ku ta gajiya. To madalla, sai na leko madalla. Yawa. Madalla. Ni ma dai bari dan.
Kyau na ai ban kai ka.
Ciwa, dan Allah ki daina ziga ni. To ki sa kaina ya tashi.
Kai baka kallon kanka a madubi ne, kai faɗin kyakkyawa ne.
Gaskiya ne Hajjaju. Idan fa za a ce to bari zan ban ma wannan magana. Yanzu ya ma ina wayata?
Waya kar ka damu. Zan siya ma waya duk wanda kake so, sai wanda ka zaɓa.
Amma kin san irin wanne nake so?
Ai da ni da kai da kanka za mu je shagon wayan, sai wanda ka zaɓa shi zan siya maka, wanda kake so shi za ka ɗauka.
Gaskiya ne, godiya nake. Allah ya ƙara arziki.
Kar ka damu. Ba abin da ba zan iya maka ba a rayuwa. In dai ina da shi, ko me na mallaka zan iya ƙarawa in dai akan ka. Kai a ta rayuwa ta ma in dai har akan ka ne zan iya ba da ta.
Godiya nake.
Kar ka damu.
Ai shi kenan.
Hakan yawa ba?
A sosai ma.
Ka sha lemu. Ina ta jiran ka har na ji ba daɗi, duka jikina duk ya biya mutu, amma yanzu fa na ji daɗi.
Amma in tambaye ki mana. A ƙasar waje ko koyi wannan wankan ko?
An ta tsokana aka yi kalan turawa.
Ni ɗan kin gani fa duk fuska ta gashi. Na ma ci
Ni bari ma in sake cire gilas na in buɗe ido na in kalle ka da kyau.
Gaskiya ya kamata Hajjaju a ɗan bani mana kasa.
A'a, dole ma zan tura maka ta account. Ka je ka gyara mun fuskar nan naka, kanka yayi kyau sosai yadda zan gani na ji daɗi. Ni ma zan je na ma kitso.
Gaskiya ne Hajjaju.
Hakan ya
Gaskiya da
Mai sunan baba, abin da ya sa na kira ka ni da kai muka komo nan gurin. Ina so in gaya ma ka dubi rayuwa, sha'anin rayuwa, ina ɗora ka kullum akan saiti. Ba na so ka shiga irin sabgogin yaran nan na zamani na yanzu. Ka ji yara wasu sun faɗa shaye-shaye, wasu sun koma harkar ga su nan dai harkoki marasa kyau duk ga su nan. A'a, na fi so ka tsaya ka nutsu. Tunda Allah ya sa ina harkokin nan nawa, idan na fita na je na dawo, to buri na kai ma in ɗora ka akan hanya wacce za ka samu harka mai kyau ka ɗora kana yi. Ka ji wannan dalilin fa da yasa na kira ku, saboda kai kaɗai nake da shi.
Wannan wa'azin naka na ji ai, kuma duk ina bi, duk na ji, kuma ba wanda ba na bi.
To ai gara ƙara tunatar da kai, mai sunan baba. Gara ƙara tunatar da kai, kai kaɗai nake da shi. Dubi dai gidan nan, in na tafi ba kowa sai kai. Duk na kwashe iyalin na fa mun tafi can. Don haka dan Allah ka tsaya ka nutsu, ka kula da duk abin da nake gaya maka. Shi sa zawa na ga haɗa ma da mai unguwa, ina cewa ya kula da kai, ya kula da kai. Amini na ne shi. Dan Allah ka tsaya ka nutsu, ka san abin da kake yi sosai akan abin da na gaya maka. Mai sunan baba, ka saurare ni fa duk bayanin da nake ma. Yauwa. Ka tsaya ka nutsu dan Allah. Ba na son harkar shashanci. Kada wani yaro ya zo ya ɗauke ma hankali. Ka tsaya ka nutsu dan Allah. To wannan shine dama abin da ya sa na kira ka.
Gani nan na zo.
Ya kamata a ce ka samu guri ka zauna.
Da Allah malama, ni fa ba maganar zama ba ne, kawai ki gaya mun me yasa kika kira ni na zo nan gurin.
Ya kamata a ce ka zauna kafin nan. Sannu da zuwa.
Ni fa ba abin da ya kawo ni gurin ki ba ne ba. Ina so ki gaya mun me yasa kika kirawo ni nan gurin, shine kawai nake so in ji, ba wata magana sannu da zuwa ko, kawai ki faɗi abin da ke cikin ranki.
Na kira ka ne saboda ina son ka, kuma in ƙara jaddada maka irin son da nake maka da ƙaunar da nake maka.
Ni kike so?
Ƙwarai da gaske.
Amma ba ki a cikin hankalinki ko? To ni bari in gaya miki gaskiya, ni ba na son ki, ba na ƙaunar ki.
Ba ka so na? Saboda me? Ba na ɗaya daga cikin tsarin matayen da kake so ne ko kuma me kake nufi?
Kin ji ai matsalar ku na mata. Da zaran kuna tare da mutum kwana biyu ya daina kula ki, ya haɗu da wata, yana da wacce ta fi ki. To ni ba haka nake ba. Ina da personal life ɗina da nake, akwai su neman kuɗi ga su nan dai abubuwa da yawa. Kawai sai sabgan mace ce za ta hana ni kula ki.
Ya kamata dai ka saurare ni kuma ka karɓi soyayyata.
Gaskiya ne. Sai ki ji. Kin san ina son ki ko? Abin da nake so, nawa za ki siyi soyayya ta?
Siyan soyayya kuma?
Yi mana, in kin siyi soyayya ta ai kin ga normal ne, sai in daina kula kowace ƴa mace, in zama ni naki ne ke kaɗai.
Gaskiya ne. Na ji daɗin kalmar nan. In dai magana ce ta kuɗi baka da matsala. Duk inda kuɗi ya shiga ya fita, to ni ma zan shiga in fita in nemo domin in kawo in karɓa soyayyarka.
Ha, shi yasa nake son ki. Kamo ta nan. Yay! Kin ga kuma akan abin hawa. Ya kamata a ce ki ɗan samo wani abu yanzu ki fara bani. Kin In na tafi in mun kuma haɗuwa normal ne.
Yanzu dai gaskiya ba kuɗi.
Ba kuɗi. Ba kuɗi ba kika ce. Ban gane babu kuɗi ba.
Ai yanzu muka yi maganar siyan soyayya ko?
Gaskiya kin san me nake so da ke? Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Ni fa ba na son ki. Gwara ma in fito in gaya miki gaskiya. Ba na son ki.
Bai kamata a ce ka mun haka ba.
Yaya? Wallahi mama, dama na zo mutuwa ne sai na gan shi a.